نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنوا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki, mahalicinmu, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Talata, 6 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan Maris shekara ta 2023. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da raya waɗannan kwanaki masu albarka da fiyayyiyar magana, maganar Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi domin ya zama haske maganin duhu, shiriya, jagora wanda zai fuskantar da zukatanmu zuwa ga hanyar neman yardar Allah duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wannan majalisin namu a fadarsa mai tsarki. Allah, ga mu mun haɗu a ɗaya daga cikin ɗakunanka inda ka fi so a bayan ƙasa, ba abin da ya haɗa mu sai ƙoƙarin karanta littafinka da ƙoƙarin fahimtarsa da haskakuwa da saƙonnin da ka sanya a cikin wannan littafi mai albarka. Manzanka sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, kuma mun yadda mun imani cewa duk sanda wasu daga cikin bayinka suka haɗu a masallaci suna ƙoƙarin karanta littafinka, suna ƙoƙarin fahimtarsa, suna taimaka ma juna wajen haskakuwa da haskensa, to ba za su gushe ba face sai waɗannan alkhairai da albarkatai sun kewaye su, daga ciki da saukar da rahama, jin ƙai, kewayewar mala'iku a ƙarshen al'amari, kuma ka ambace su a fadarka mai tsarki. Muna roƙonka don tausayinka, don jin ƙanka, don rahamarka, ka ambace mu a fadarka mai tsarki, ba don halinmu ba, sai don tausayinka da rahamarka da jin ƙanka. Allahumma amin. Akwai tambayoyi da yawa, amma na ga da yawa daga cikinsu akwai wasu wani adadi mai yawa wanda neman addu'a ake yi daga 'yan uwa masu albarka, wasu kowa da irin bukatunsa. Wannan ba laifi ba ne bisa kyautata ma juna zato da kuma ganin cewa bakuna ne waɗanda suke azumi, in an roƙi alfarman a yi addu'a ba a yi laifi ba. Saboda haka dukkan bayan Allah waɗanda suka rubuto takardu masu yawa waɗanda suke da alaƙa da addu'o'i, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya biya musu buƙatunsu, ya yaye musu damuwarsu, ya jibinci al'amarinmu da nasu gaba ɗaya. Allah ya ba su abin da suke so fiye da yadda suke roƙo, ya kare su daga sharri fiye da yadda suke tsoro da mu gaba ɗaya. Akwai wani a cikin masu neman alfarmar addu'a, na zaɓo takardarsa saboda wata fa'ida da nake ganin za a iya fa'idantar da juna da ita. Ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Malam, ina roƙon Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai gabaki ɗaya a faɗin duniya, amin. Ina kuma fatan mu gama azumi lafiya, mu yi sallah lafiya, Allahumma amin. Sai ya ce ranka ya daɗe. Kaga ba da ni yake ba kenan, ina jin da His Excellency yake. Inda ya koma ranka ya daɗe kuma ai ya canza salon magana. Amma yana jin tunda addu'a ce, amin, ya daɗe cikin aminci ko da addini. Ina roƙon Allah ka zama sanadi, Allah, ina roƙon Allah ka zama sanadin yi min addu'a Allah ya buɗa min hanya in ƙarasa gidana. Na yi gini, sauran abubuwa da suka rage, filasta da silin da sauransu. A taƙaice, abin da ya sa na karanta wannan shine, a kowace addu'a akwai yadda ake, kowace buƙata akwai abin da ake kallo na ake la'akari da shi, sunan Allah ko siffofinsa ko wani aiki na Allah. Sai ka kalli buƙatarka, sai ka duba meye yake da alaƙa da buƙatunka wanda yake da alaƙa da siffofin Allah da sunayensa, sai ka roƙi Allah da shi. Zan baka wani lakani mai muhimmanci, mai tsadar gaske, ga duk wanda yake so ya ƙarasa gini ko ya mallaki gida ko ya abin nan, ya riƙe wannan, in Allah yadda zai ga alkhairi. Akwai mabukata ke. Bari a bari sai gobe. Duk wanda yake so ya ƙarasa gini ko yake so ya gini, amma yanayin yaƙi, abubuwa sun abin nan, to ya lizimci addu'a. Shikenan. Ya lizimci addu'a, amma specifically babu laifi. Wasu bayan Allah sun yi wannan da yawa, sun ga alkhairi sosai sosai. Da ce, ya man khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massahu min lughub, a'inni ala bina'i baiti. Ya man khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massahu min lughub, a'inni ala bina'i baiti. Ya wanda ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6 ba tare da gajiya ba, ya Allah ka taimake ni wajen ƙara samun gini. Kana faɗan wannan, kana ganin ikon Allah na ginin sama a ce duk a kwana 6, kuma ba wai an gaza a yi a ƙasa da haka ba ne, a'a, hikima ce ta Allah. Zuciyarka cike take a lokacin, ta zama ta cika da yaƙini da yarda da cewa Allah ba abin da ya gagare shi. In kai irin wannan addu'ar ko makamanciyarta da wannan yaƙini, in Allah da sai Allah ya kawo maka farin ciki, sai ka ga ginin cikin sauƙi da taimakon Allah an ƙarasa maka, har ka ɗauka ko dai aljanu suna taya kan, insha Allah. Wannan kuma jan hankali ne ya ce a ja hankalin bayan Allah, ba sai na karanta ba, duk na fahimci saƙon, cewa su ji masu hali su ji tsoron Allah in sun ci bashi. Za ka ga mutum yana da sana'a wacce jarin bai da yawa, sai a zo a karɓi bashi, sai kuma a zo ana gutsura abin nan wajen biya, a gutsutsura biyan har ya rasa abin da zai amfana da shi. Wannan ba daidai ba ne. Idan mutum yana da hali, to manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce matsalul ghaniyyi zulm, tsumulmular mai hali zalunci ne. Kana da halin ka biya bashin da ake binka, kawai haka nan kake, wannan mugunta ce kuma ba daidai ba ne. Saboda haka yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari ya sauke nauyin da ke kanshi. Kuma ai babu jin daɗi a ce kana da tsaba a hannunka amma kuma ana bin ka bashi. Baba na ɗaka gemu na waje kenan, ma'ana ga rufin asiri a zahiri amma kuma ta wani wajen a buɗe, kaga bai kamata ba. To yana da kyau mu kula da wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka, ya karɓi ayyukanmu, ya datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Ina ƙara maimaita mana muhimmancin jaddada niyya da neman yardar Allah da zama a wannan majalisin domin mu saurari maganar Allah mu sami yardarsa. Jaddada wannan zai taimake ka wajen samun albarka, samun alkhairi wanda Allah ya yi alkawari ga bayansa ma'abota irin wannan ibadar da kake ciki. Allah ya karɓa mana. Muna fatan alkhairi ga dukkan mahalarta wannan majalisi bisa jagorancin mai girma gwamna Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri. Allah ya ƙara albarka da shi da tawagansa da sauran 'yan uwa gaba ɗaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Ya Muhammad, ya manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, lallai mun maka kyauta ta musamman. Mun maka kyauta wacce ba ta da adadi, gabas da yamma, kudu da arewa, komai naka ya ɗaran mana kowa alkhairi da albarka. An baka kyauta mai girma, an baka kyauta mai yawa. Daga cikin kyaututtukan da aka yi maka, zaɓa maka matsayi na musamman a gobe kiyama wanda za ka zama sanadiyar jikewan makoshin bayan Allah a filin kiyama lokacin da za su sha daga tafkinka na alkautar. Fasalli li rabbika wanhar. Irin wannan kyauta, irin wannan ni'imar tana ƙara ƙarfafa maka gwiwa ka ƙara tsayuwa wajen bautar Allah, wajen yin sallah da neman yardarsa, tare da a sadaka da yanka don neman yardar Allah, sannan kuma da faranta ma bayan Allah mabukata rai. Inna shani aka huwal abtar. Kowaye shi, duk wanda yake kyamarka, yake ƙoƙarin ganin ƙarshenka, ko yake jiran zamewarka, to shi ne hannayensa za su ƙirga asara. Kai kam na gaba ya gaba, na baya sai tsintar hula. Idan ba a manta ba, a majalisin da ya gabata ba mu gushe ba muna ambatar fa'idoji waɗanda suke da alaƙa da wannan sura. Mun tsaya akan fa'ida ta nawa? Na'am? Ta 20 ko? Akan fa'ida ta 20. Muna tattaunawa akan irin kyautar da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma bayinsa, farawa daga ko fara daga annabawa. A cikin annabawan akwai waɗanda suke martaba ta can sama, a cikin masu martabar akwai kuma shugabansu, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Ka gangaro irin ni'imomin da Allah yake ma al'umma, maza da mata, yara da manya, waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba duka. To a jagora a babin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala yake ma al'umma gaba ɗaya, babu irin ni'ima ta ilimi, babu irin ni'imar ilimi. Ni'imar ilimi a babin kyaututtukan da Allah subhanahu wata'ala yake ma bayi babu kamarta. Saboda idan ka ce ni'imar sanin Allah ilimi ne, ko ni'imar bauta ma Allah ilimi ne, saboda bayan da za a yi duka kai sai da ilimi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala lokacin da yake bayyana irin falaloli da kyaututtukan da ya ma manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ko wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ya sanar da kai abin da baka sani ba. Allah ya ce tabbas ko shakka babu, ya Muhammad, falalar Allah da kyautarsa gare ka falala ce mai girma wacce ba ta da iyaka. Me ke tabbatar da ba ta da iyaka? Irin ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Wannan yake nuna maka cewa idan kana so ka shiga cikin inuwar falalar Allah da taimakonsa, to yi ƙoƙari ka haskaku da hasken ilimi. Yi ƙoƙari ka san Allah, ka san manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ka san haƙoƙinsu a kanka, ka san irin biyayyar da ta wajaba ka yi musu, ka san saƙonni da manzon rahama sallallahu ya zo da shi a babuka daban-daban a cikin tarbiyyar gidanka, a kasuwancinka, a cikin mulkinka, a cikin zumuncinka, komai ba abin da manzon rahama sallallahu ya bari face abin da Allah ya aiko shi da shi ya isar mana. Ka haskaku da wannan hasken, ya kasance kana rayuwa a bisa ilimi.
Abin da yake bambanta dabba da ɗan adam, jama'a, shine ilimi. Duk lokacin da iliminka ya yi sama, ana sa ran ɗabi'unka da halayenka da tunaninka da hangen nesanka ya bambanta da wanda bai kai ka ba. To kaga ashe decision da shawarwari da tunani da zaka riƙa yi za su sha bamban da wanda bai kai ka ba. Saboda haka dole ne salon rayuwanku da irin tunaninku ya zama daban-daban. To idan mutum ya yi ma kanshi rowa, bai ilmantu ba, bai haskaku da hasken ilimi ba, bai tankwashe kafa a gaban waɗanda suke da shi su sanar da shi ba, to sai ya zama na ya ƙara rayuwarsa bisa duhu ba tare da ya san abin da yake wajibi a kan shi ba. Shi yasa baka da uzuri, bawan Allah, baka da hanzari a wannan zamanin ya kasance baka san yadda zaka bauta ma mahaliccinka ba, baka san haƙoƙin Allah a kanka ba, baka san ya zaka yi kyakkyawar sallah miƙaƙƙiya wacce za ta kai gaban Allah da siga da siffa ta mutunci ba. Duk baka san wannan ba, baka san abin da ya wajaba a kanka na sauran ibadoji ba. Wannan kuskure ne kuma babu uzuri. Shi yasa yake da kyau mutum ya fahimci cewa a komin shekaru da ya yi a rayuwa, to har yanzu bai yi latti ba. Latti shi ne kar ka fara, shi ne har yanzu kana cikin latti, amma in ka fara, da yardar Allah za ka kai ga gaci. A fa'ida ta 21, lafazin inna shani aka huwal abtar, ma'ana wanda bai san ka da alkhairi, mai kyamarka, mai baƙin ciki da ci gabanka, mai baƙin ciki da samun alkhairinka, shine mai yankakken baya wanda bai da albarka a rayuwarsa. Wannan lafazin idan aka yi la'akari da shi sannan aka hango ayar farko ta inna a'tainaka al-kautsar, sai mu ce daga cikin fa'idojin wannan sura ita ce tarbiyyantar da mu, ko da ba ka son mutum, ko da ba ka da kyakkyawan zumunci da shi, to kar ka yadda ka zama cikin jakadu masu faɗan sharri a kan shi. Ko da ba ka son mutum, ko da ba ka shiri da shi, ko da ba ku da kyakkyawan zumunci, kar ka zama jakadar watsa sharri a kan shi. Ka iya faɗan alkhairi a kan mutum shine misali positive aspect, shine inna a'tainaka al-kautsar. In mutum yana da alkhairi ka faɗa. Sharri kuma to kar ka zama kai ne Farfesa na farko da zai fara bayyana sharrin mutane a cikin al'umma. Mun fahimta? Wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwa masu muhimmanci a rayuwarmu ta yanzu. Za ka ga ga wani bawan Allah, ga wani mutum, kai ne misali, an san ka da alkhairi, amma kuma a matsayinka na ɗan adam an san ka da wasu ɗan ɗabi'u na matsaloli. Wanda zai hango ka ba zai hango alkhairin ba, sai dai baƙin zai ta gani. Wannan ba daidai ba ne. Duk mutumin da ya sabar ma kansa da rashin ganin alkhairin mutane, to zuciyarsa za ta samu wata tsatsa wacce za ta riƙa cutar da shi, shine zai zo yana da na sanin abin da yake. Duk mutumin da ya sabar ma kansa da ganin baya ganin alkhairin mutane, to za a jarrabe shi, shi ma gobe ko jibi, aljaza'u min jinsil amal, sai mutane su gaza ganin alkhairinsa. Shi yasa ko da ka san mutum yana da wani abin da ba daidai ba, kar ka zama kai ne limamin bayyana sharrinsa. Kar ka zama kai ne jakadan tambaɗa bankaɗo abubuwan da kai ka san cewa a matsayinsa na ɗan adam za a iya samun shi da wannan matsaloli. Duk lokacin da al'umma ɗaiɗaikunta ko kuma gaba ɗayanta suka siffanta da concentrating ko mai da hankali akan sharri da aibun mutane tare da mantawa da alkhairi, to wannan al'ummar ba yadda za a samu zumuncin zuci tsakanin ɗaiɗaikunta.
Duk al'ummar da kuma babu zumuncin zuci tsakanin ɗaiɗaikunta, ba yadda za a yi ta ci gaba. Shi yasa wani mai hikima yake cewa: ma balu qaumin li'amin laysa indahum dinun wa laysa lahum ahdun idha tuminu, in yasma'u ribatan taru biha farahan minni, wa ma sami'u min salihin dafanu, summun idha sami'u khairan dhukirtu bihi, wa in dhukirtu bisu'in indahum adinu. Yake cewa wai me ya lalata mutane ne? Me ya yamutsa hazan tarbiyyar mutane a wannan zamanin? A zamanin su kenan, ba yanzu ba. Gashi an samu wasu mutane laisa lahum dinun, ba su da addini. Wannan ke tabbatar da cewa alamar daga cikin alamun sakwa-sakwa da addini shine yaɗa sharrin mutane da ɓoye alkhairinsu. Wannan alama ce na raunin addini. Sai ce walaysa lahum ahdun idza tuminu, su mutanen nan dai kuma ba su da alƙawari idan ka amince musu. Me ya siffar su? Yace in yasma'u ribatan taru biha farahan minni. Idan suka ji wani abu kafin ma ya tabbata wanda zai taɓa mutunci na, wanda ɗan aibu aibu ne, wata mummunar ɗabi'a, taru biha farahan, a mun kama shi, ai sai a danna a Facebook, sai a danna a kaza, sai a social media. Wanda yake faɗan da ya yada, da za ka je ka tambaye shi tsakaninka da Allah ina gaskiyan wannan labarin, sai ya ce wallahi ni ma na ji ne wane yana faɗa. A gaban Allah, bawan Allah, gobe kiyama babu cewa na ji wane ne ya faɗa. Wallahi al'azim, kai da ka yada, kai da ka danna, kai da kai post, kai da kai kaza, kai ne za ka yi shari'a da bawan Allah nan da ka ci mutuncinsa. A gaban Allah babu Daily Trust ne suka kawo, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Idan propaganda suka yi, kai kuma ka zo ka yada, kai ne mai bayani, kai ne mai abin nan. Saboda haka jama'a, mu kare ayyukan alkhairinmu. Kada kai ta shuka alkhairi sai gobe kiyama a dinga kwashewa ana biyan waɗanda ka ci haƙƙinsu ko ka taɓa mutuncinsu da aikin ladanka. In yasma'u ribatan taru biha farahan. Yin murna da zamewar wani alama ce ta shana'an alƙalbi, ƙiyayya ta zuciya. Ya kasance idan ka ji aibin mutum ko ka ji wani abin da matsala ce a rayuwarsa, ka zama murna kake, to wannan alama ce da take tabbatar da tsatsar zuciya da rashin tsaftarta. Sai ya ce wa in sami'u wa ma sami'u min salihin dafanu. Duk abin da suka ji na alkhairi na kirki, nan da nan ina ƙasa sai a birne, kada ku bari a ji wannan, saboda zai ƙara kima, zai ƙara martaba. Haka muke ko ba haka muke ba? Haka wasu daga cikinmu suke, kada mu ce gaba. Al'umma akwai alkhairi, akwai bayan Allah, insha Allah irin ku. Yace summun idza sami'u, summun, ya ce kurame ne, bebaye ne, duk abin da za a ji na alkhairi to in dai a kaina ne ba za su ji ba, in ji shi. Duk abin da za a gani na alkhairi su ma ba su da ido, ba za su gani ba. Summun idza sami'u khairan dhukirtu bihi, in aka ambace shi da alkhairi ba za su ji ba, ba za su gane ba. Wa in dhukirtu bi su'in indahum adhinu, idan aka ambace ni da mummunan abu to duka jikinsu sai ya koma kunnuwa, an ear to the ground, suna laso labari, suna sharo shi, suna tattaro shi lungu-lungu, suna tattaro labarai. Wani shi bai jin daɗi ma in bai san abin da wane da wane yake ciki na matsala ba. A lokacin yake samun natsuwa ya bacci cikin daɗi. Amma lokacin da zai ga wani da alkhairi, zazzaɓi ya kama shi, bakin ciki ya rufe shi. Babu alkhairi a cikin wannan zuciya. Kuma wannan jama'a babu bambanci da ɓangaren 'yan kasuwa a cikin kasuwancinsu, malamai a ɓangaren malintarsu, masu wata sana'a da sana'arsu.
Kai da abokinka, makwabcinka ɗan kasuwa, idan faɗuwa ko idan riba shi ta dilme ko ya samu matsalar karyewan jari, mai kake ji a zuciyarka? Wannan ita ce alamar imaninka. Kakka je ba wai yawan sallolinka da Allahu akbar da a'a, a waɗannan abubuwan ne ake gane imani. Eh, sallah tana da shi, sauran abubuwa na da shi na ibada, amma waɗannan su ne fassarar tasirin sallah a cikin rayuwarmu. Kana jin idan wani maƙwabcinka jarinsa ya samu matsala, me kake ji a zuciyarka? Ka ji ba daɗi, ka ji kunci, ka ji kaza. To alamar zuciyarka tana da rai. Kana jin idan ka ga wani maƙwabcinka a kasuwanci yana cin riba, yana kaza, ka riƙa jin baƙin ciki, kana fatan ina ma da masifa za ta samu shagon shi. Haka kake ji? Duka ka tambayi kanka, kai ne limamin, kai ne mai fassara kanin labaran cikin zuciyarka, sharhin bayan labarai ko yadda ake faɗa, to kai ne mai yin sharhi. Kuma ba yanda za a yi ka zama mai adalci idan ka yaudari kanka. Kai ka san me kake ji, bali linsanu ala nafsihi basira, ka san me zuciyarka take ji akan mutane. Yawa, kowa a cikin mu jama'a ya tambayi kanshi, wallahi me nike ji in na ga mutane da alkhairi? In na ji labarin alkhairi ya same su, me nike ji? Ko da kishiyar ki ce, me kike ji idan alkhairi ya same ta? Kina murna, kina abin nan, koko kina zama cikin bakin ciki da damuwa? Allah dai yana cewa inna shani aka huwal abtar. Wanda zai lizimci jin haushin mutane, kyashin alkhairi ya same su, shine zai ta ƙirga asara a rayuwarsa. Amma wancan wanda Allah ya rubuta masa, shi ya dinga hawa kenan, ya dinga ci gaba ke. Wannan al'amari ko da a fagen siyasa ne jama'a, duka duk ɗaya ne. Siyasa a cikin rayuwa take. Fa'ida ta 22, lafazin inna a'tainaka, lallai mu mun baka. Ba kwa jin wannan lafazin yana ɗan kunna maka fitillar kyautata ma Allah zato, cewa Allah mai bayarwa ne? Tunda Allah ya ce mun baka, ashe Allah mai bayarwa ne. To tunda ko Allah yana bayarwa, ashe na wani ma zai zo. Ko nawa zai zo. Wannan sai ya buɗe maka babu husnul dhanni billah, ƙofar kyautata ma Allah zato. Ka zama mai kyautata ma Allah zato a cikin al'amuranka. Idan ka ga wane ya samu jari, to sai lafazin a naka ya faɗo a kwakwalwarka, mana Allah ne ya bashi. To tunda Allah ne ya bashi, jiya da shekaran jiya bai da shi, din ba shi ya ba kanshi ba, sai yau da Allah ya yarda masa sai ya samu. Ashe ni ma gobe ko jibin Allah ya yarda mun zan samu. Sai ka samu natsuwa. Har yanzu a wata ƙofar wannan lafazin yana tabbat ko yana gayyatar zuciyarka, ashe buƙatunka, damuwarka, zube su za ka yi a gaban Allah, don Allah shi ne mai yi. Shi yasa duk wanda ya dinga zubar da buƙatunsa a ƙofar gidajen mutane, to ba zai gushe ba talauci yana bayyana a cikin rayuwarsa. Wanda kuma ya zube a gaban Allah ya kai kukan shi da damuwarsa, to zai ga taimako da agaji na Allah, ko da a zahiri bai samu yalwar dukiya ba. Saboda haka ka lizimci kai kukanka da damuwarka ga mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala. Mai yi ne, ya yi jiya da shekaran jiya, shi ne mai bayarwa tun da ya halicci sammai da kasai, kuma gobe da jibi abin da yake wajen shi ba zai kare ba. Shi yasa daga cikin lafuzza na fadanci da addu'a, wa khabati dhununu illa fik wa da'ufa al-i'timadu illa alayk. Ya Allah, ni ba wanda nake kyautata ma zato sai kai, na manta da kowa ya Allah sai kai. Ya Allah, na bar kowa wajenka na zo na zube a gabanka, ya Allah kai mu. Abinda Allah yake so kenan, zuciyarka a hango a cikinta cewa Gabas da yamma, kudu da arewa, kana da yaƙinin cewa ba wanda zai maka sai shi. Jari kake nema, haihuwa kake nema, gida kake so, mulki kake nema, menene ko menene, ka manta da kowa, ka yarda Allah shi kadai shine zai maka. Daga lokacin da zuciya ta siffanta da wannan, to daga lokacin ne za a buɗe maka ƙofofin rahama da jin kai da taimako da agaji daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya inganta Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a bisa hadisin da manzon Allah ya ba da labari, ana inda zanni abdi bi, ko ana inda zanni abdi bi. Allah ya ce ni ina tare da yadda bawana ya zace. To da haka in kullun tunaninka ai su wani wallahi su ne suna da connection, mu dai wallahi shikenan, to haka za ka yi ta zama, kai dai wallahi shikenan. Har da gaske wai baka da connection. Wani irin connection kake nema? Kana sallah, kana faɗi, kana sujada a gaban Allah, wai baka da connection. Ba ka san yanzu abin din ya koma sai da wanda ka sani. To ba ga wanda ka sani Allah kuma ya san ka. Har yanzu kana tunanin wane da wane. Wallahi jama'a, mu cire tunanin wane zai mun, wane zai kai ni, ai ina da wane. To shi wane da wanan da sauran su suka yi makansu. Da gaske wallahi mu manta a rayuwar nan ya kasance zuciyarka ɗan fara take da kyautata ma Allah zato cewa Allah ne zai yi min, Allah ne zai kai ni, Allah ne zai buɗa min, Allah ne zai share min, Allah ne zai share min hawaye, Allah zai taimake ni, Allah ne zai cincida. Wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Ko yaqini da Allah subhanahu wata'ala da tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala shine kaɗai zai maka. Az-Zubair bin al-Awwam, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, ko ɗaya daga cikin waɗanda aka yi musu bishara da aljannatin a gidan duniya, da ya zo ciwon ajali sai ya kalli ɗan shi Abdullahi bin Zubair, sai ya ce da shi, idan na bar duniya ka zo biyan basussukan da ke kaina, duk lokacin da wani bashi ya yi maka tauri ka kasa biya, fassa'in alaihi bi maulaya, ka nemi agaji da taimakon mai gidana, misali a larabci, amma asalin ma'anar majibincin al'amari. To da ya fara cewa maulahu sai ya ɗauka wani mai gidan shi, wani abokin kasuwancin shi a wani waje, sai ce ƙwaƙwalwa ta yi ta zagaye wa yake nufi, wallahi na kasa tuna kowa. Sai na ce ya abati man maulak, ya kai mahaifina, waye mai gidan nan naka? A larabci mai gidanka, masoyinka ko majibincin al'amarinka, duk kalmar maula tana ɗauka. Sai ya ce ya Abdullah, maulaya huwa Allah. Majibincin al'amarina da nake cewa ka nemi taimakon shi in wani taurarren bashi ya gitto gabanka ka kasa biya, ka nemi taimakon shi, shine Allah. Abdullahi bin Zubair yake cewa wallahi bayan rasuwar mahaifinsa, eh tabbas ya rasu ya bar masa basussuka, amma duk wani bashin da ya yi ƙoƙarin biya ya kasa, sai ya ɗaga hannu ko ya yi addu'a ya ce ya maula Zubair iqdi anhu dainahu, ya kai majibincin al'amarin babana Zubair, ka biya mai bashin shi. Abdullahi bin Zubair sai ya ce sai Allah ya buɗa min cikin sauƙi sai in biya bashi. Al-yaqinu billah, husnul dhanni billah, kyautata ma Allah zato. To abinda nake so in kai gare shi, majibincin al'amarin nan jiya da shekaran jiya yana nan fa har abada. Kai ma in aka sami yaƙinin a zuciyarka za a yi maka kamar yadda aka yi ma waninka. Amma inda matsalar take, kowa an bar shi ko ya bar kanshi da tunanin wane wane, oke su wane sun samu gwamnati, to oke yanzu hanyar mu ta buɗe, oke da bata buɗe ba.
Su wane kaza, su wane kaza, duka wannan shine tunaninka, to sai a barka da tunaninka. Sai ka je a kafa gwamnatin a gama, ba za ka samu komai ba, domin a nuna maka cewa ba na gwamnatin ba ne masu yi, ubangijin masu gwamnatin. Mun fahimta? Mu gane wannan karatun, karatu ne mai tsada. Shi yasa a babin addu'a, in ka tashi addu'a ka yi da yaƙini, udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Idan ka daga hannu jama'a kana addu'a, wallahi ka manta da kowa. Allah za ka riƙa tunowa a zuciyarka, na zo gabanka ya Allah kai mun. Duk wani mai firgita ka kowa na zai kawo matsala, duk ka share suka riƙa kallon su kamar tsimma, yanzu a gaban Allah kake. Kuma wallahi ba abin da suka isa su. Yaƙini kenan jama'a, yaƙini. In naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu qala inni ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikun min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Annabi Hud ya ce da mutanensa lokacin da suka ce masa, Hudu, waɗannan maganganun da kake yi sun yi kama da sumbatun wanda aka taɓa ƙwaƙwalwarsa, kuma ina jin suka ce muna jin gumakan da muke bauta mawa su ne suka harbi ƙwaƙwalwarka, shi yasa kake wannan maganganu. Sai ce inni ushhidullah washhadu anni bari'un mimma tushrikun. Ina shaida ma Allah kuma kuma ku zama shaida na barranta daga abin da kuke aikatawa na shirka. In kuna ganin allolinku da gumakanku suna da wani tasiri a kaina, to bari in faɗi wata magana ku saurara. Sai ce min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Ku je ku tattara ina ku ina ku da gumakan da duk waɗanda kuke ganin suna da tasiri, ku haɗu ku shirya mun makirci, dukkan ku ku tare a nan, ni in tare a nan, ni ina tare da Allah, a zo a gwabza a gawaye zai ci nasara. Thumma la tunzirun, kada wani ya ɗaga mun kafa a cikin ku. Al-Imam al-Qurtubi da ya zo yana magana akan wannan ayar yake cewa ku kalli yadda kyautata ma Allah zato da yaƙini a cikin zuciya yake sanya zuciyarka ta je ta daina jin tsoron wanda ake jin tsoro. Wallahi kana ganin shi sai ka ga da shi da tsimma duk ɗaya ne, ta babun ba zai iya maka komai ba. Saboda me? Saboda kana tare da mahaliccinsa. Min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Sai ce inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Ina da kyakkyawan dogaro ga mahaliccina wanda shine mahaliccina mahaliccinku. Bawan Allah, idan ka samu kyakkyawan dogaro ga Allah, babu kai babu nadama, babu kai babu kunci, babu kai babu shiga halin kakanikai. Allah subhanahu wata'ala ba a kyautata masa zato, ba a kai kuka wajen shi, ba a kai damuwa wajensa, ba a zubewa a fadar shi, kuma a tashi haka a tafi. Haba, wallahi ko sarkin da ya kai sarki a duniya baya haka, ballantana Allah. Karimi ne, baka zo ba ma an baka, ina ga kuma ka zube a gaban shi ka ce Allah ina buƙata. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an. Zunubi ne kai ka aikata zunubai da yawa, har yanzu jama'a bawan Allah kar ka yanke ƙauna daga rahamar Allah. A inna a'tainaka, mun baka, to ai abin da Allah yake bayarwa, yana ba da arziki, yana ba da rahama, yana ba da gafara, yana ba da kaza. Saboda haka ka nema daga wajensa komin girman zunubinka, komin adadin abin da kai na saban Allah, juyo. Abin da Allah bai so shine ka ƙara nausawa cikin dokar dajin sabo. Amma idan ka je, ka je, ka je, zuciyar rayayya sai ta ji bata kyauta ba, sai kai nadama ka dawo, Allah zai karɓe ka. Wa inni laghafaru akramakallah.
Wa inni laghaffarun liman taba.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa inni laghaffarun, ni mai ba da gafara ne, mai karɓan tuban wanda ya aikata aikin asha amma ya ji bai kyauta ba ya dawo gare ni, zan karɓi tubansa, zan masa gafara. Saboda haka a lokacin da kake roƙon Allah gafara, shi ma ka yi wannan ibada ta roƙon Allah tare da sakankancewa cewa rahamar Allah da jin kansa sun fi ƙarfin zunubanka. Amma a samu sincerity na tuban da gaske kake yi cewa Allah ba zan koma ba, Allah ba zan dawo ba cikin dokar zunubai ba ko dokar dajin zunubai. Akwai wani hadisi da yake sanya mun farin ciki, yake sanya ni murna duk lokacin da na tuno da hadisin. Hadisi ne al-Qudsi, hadisi ne wanda manzan rahama sallallahu ya ruwaito daga mahaliccinsa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa aznaba abdun dhanban faqala ay rabbi ighfirli. Faqala Allah tabaraka wa ta'ala a'alima abdi anna lahu rabban yaghfiru adh-dhanba wa ya'khudhu bihi fa inni qad ghafartu li 'abdi. Thumma adhnaba 'abdi dhanban faqala ay rabbi ighfir li. فقال الله تبارك وتعالى أعلم عبدي أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ به فإني قد غفرت لعبدي. ثم أذنب عبدي ذنبا آخر فقال أي رب اغفر لي. فقال الله تبارك وتعالى أعلم عبدي أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ به فإني قد غفرت لعبدي فليفعل عبدي ما شاء. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, manzo Allah sallallahu yake ba mu labari ce wani bawa daga cikin bayin Allah ya aikata zunubi, ya yi ba daidai ba, ya yi sabo, sai ya yi nadama, sai ya zo ya zube a gaban Allah, sai ce ya Allah ban kyauta ba, ya Allah na yi laifi, Allah kai mun gafara. Sai Allah ya kalli bawan nan ya ce, ah, yanzu dama wannan mutumin, wannan bawan nawa ya dama yana da imani da cewa akwai mahaliccinsa wanda yake gafara idan an nemi gafararsa, sannan kuma yana kama mutum da zunubi. To tun da ya yarda da wannan, na masa gafara. Can sai a ci gaba da rayuwa, sai bawan nan na Allah ya ƙara kwambalo wani zunubi kuma, sai ya ƙara dawowa, ni ne ɗin da ya Allah na dawo, na ƙara zunubi ya Allah, Allah kai mun gafara, Allah na tuba. Sai Allah ya ce, ah, yanzu wannan bawan nawa dama ya san akwai Ubangiji wanda yake kama mutane da laifi, sannan kuma in sun nemi gafaran shi yana musu gafara, ma'ana yana kyautata ma Allah zato kenan. To shi kuma Allah in ka kyautata masa zato zai maka. Sai Allah ya ce to bawan nan nawa na masa gafara. Can sai a ƙara zama wani lokaci, gogan naka sai ya ƙara kwambalo wani zunubi irin yadda muke yi, sai ya ƙara yin wani zunubi, sai ya ƙara dawowa, to Allah na dawo, ni ne din na dai na jiya da shekaran jiya, ya Allah kai mun gafara. Sai Allah ya ce yanzu dama wannan bawan nawa yana da imani da cewa ni mai gafara ne, yana da kyautar zaton cewa zan masa gafara in yayi laifi, sannan dama ya yarda cewa ina da ukuba, ina kama masu laifi idan ba su tuba ba. Sai Allah ya buga stamp na ƙarshe sai ya ce fa inni qad ghafartu li abdi falyaf'al abdi ma sha. Na ma ba wannan nawa gafara, daga yau ya je duk abin da ya ga dama. Wannan shine mahaliccin mu jama'a, wannan shine wanda muke bauta masa. Waɗannan kaɗan ne daga cikin siffofinsa na rahama da jin ƙai. Yanzu ina laifin na da zunubi na da zunubinka na jiya da shekaran jiya har yanzu ka bar su a sagale, baka zo ka zube a gaban Allah ba, ai maka irin wannan tagomashin ba. Kuma har yanzu kana jira sai gobe sai jibi, kamar goben da jibi suna hannunka ne.
Rahamar Allah kenan, jin kan Allah kenan, yadda Allah yake son bayi da rahama kenan, fiye da haka ma jama'a. Shi yasa fafirru ila Allah, tattara ƙwanka da ƙwarƙwatanka, ka arce, ka ruga, ka je wajen Allah. A nan ne natsuwa take, a nan ne kwanciyar hankali yake. Duk inda ba nan ba, to a nan ne firgici da tashin hankali yake. To amma wanda ya tuba jiya din ya tuba yau, ko da an karɓa na farko dai, yanzu baka san ko an karɓa ba ko ba a karɓa ba, ko kana kyauta zato ne, ballantana ka ce ai tunda na tuba sau uku ni ma na shiga cikin waɗanda aka ce in je in yi wani abin da ya ga daman nan. Ko shi asali wanda yake tuba dan Allah baya tunanin cewa gobe ma zai ƙare da gaske, ballantana ya ce to bari in yi don in yi clearing na yau don gobe mu sake sabon lissafi. Aya wannan tunani ba a dashi ba ne da an kwashe wannan a zuba wani. Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara. Wani mai hikima yana cewa wa inni la ad'u Allah hatta ka'annani ara bi jamili ala ara bi jamili dhanni ma Allah sani'u. Wa inni, ya ce ni ɗin nan ina roƙon Allah, la ad'u Allah, ina daga hannu in roƙi Allah, hatta ka annani, saboda yaƙinin da nake da shi na rahamar Allah da jin kansa da cewa shine mai bayarwa, har sai ina cikin addu'ar sai na riƙa ganin kamar ma ga bukatan nan tawa ta sako. Mu samu wannan siffar a cikin zukatanmu, za mu ga abin mamaki a cikin rayuwarmu. Fa'ida ta ashirin da nawa? Da uku. Siyaƙin inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wannan siyaƙin, wannan statement din yana fa'idantar da mu wasu fa'idoji kamar haka. Fa'ida biyu ta 23. Fa'idar ita ce, idan Allah ya maka kyauta, me kake yi? Mun ambaci wannan. Idan Allah ya maka ni'ima, me kake yi? Rinsunawa, komawa ga Allah da riko da sallah da ayyukan alkhairi. To kaga an ambaci sallah da sadaka bayan ambatan ni'ima. To kafin a ambaci masu shirya maka makirci, masu son kaza ne, masu son ganin ƙarshen ka, sai aka ambaci mene? Me aka ambata kafin a ambaci inna shani aka? Fasalli li rabbika wanhar. Fa'idar a nan ita ce, ashe ruko da sallah, yawan sadaka maganin yan tsokun. Mun fahimta? Idan kana so a maka yanda ake cewa maganin yan tsoko, ma'ana masu son ganin ƙarshen ka, masu shirya maka makirci, to daga cikin hanyoyin turbuɗa hancinsu a cikin rairayi mai zafi, kai ruko da sallah. Sallarka idan kana ruko da ita, da wata kibiya mai cutarwa ta zo, sai sallar azhar ta yi haka. In aka harbo ta nan, la'asar ta yi haka. Idan aka harbo ta nan, la'asar, magariba tana nan. In aka yi ta nan, ana yowa ta sama dama kuma kana ɗan taɓa sallar dare. Shikenan. Idan aka shirya wani makirki ta can ƙasa, sadakar ka sai ta maka shinge, shikenan ta kare. Wannan fa'ida ce mai tsada bisa hasken wannan sura mai albarka. Ambatan sallah da sadaka kafin shani aka huwal abtar yana fa'idantar da cewa riko da sallah da kulawa da al'amarinta da yinta da siffar da ake so da kulawa da sadaka da faranta mutane rai yana maganin duk wanda yake so ya ga ƙarshen ka. Wannan jama'a an jarraba ya fi so miliyoyi a rayuwar nan, mutane sun gani, malamai sun wallafa, sun yi rubuce-rubuce. Ibn al-Qayyim rahimahullah yana da wani littafi da ya raɗa masa suna Kitabu Asraris Sala, sirrin sallah, sirrorin sallah. Ibn al-Qayyim ya baje kolin tattauna akan sallah da yadda take da tasiri na ban mamaki a cikin rayuwa. Har ya dinga ambatan kowane ɓangare, sirrin ruku'u, sujada da tasirin ruku'u, tsayuwa, sujada.
Da dukkan wani ɓangare, waɗannan ɓangarorin da muke gani na sallah, kowanne yana da saƙon da yake isarwa wajen samar da tasirin da ake buƙata. Har ya kai yana cewa sallah tana da wani sirri na ban mamaki wajen tarwatsa da wargaza makircin makirai. Sallah tana da wani sirri na ban mamaki wajen maganin waɗanda suke so su ga ƙarshenka ko su ga bayanka. Kaga wannan na tabbatar da fa'idar da muka ambata ta fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Amma abin tambaya, wace irin sallah? Sallar da aka yi ta cikin natsuwa, sallar da aka yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi a cikin ta, aka ba da haƙƙinta, ita ce sallar da take tasiri. Mun fahimta? Sallar nan jama'a, kamar yadda shi ma Ibn al-Qayyim yake faɗa, idan ka zo ka kabbarta sallah, kamar mutum ne wanda ya samu appointment misali da shugaban ƙasa ko gwamna ko wani mai mulki. Kafin ya zo wajen shi sai aka ce za ka haɗu da wane, kuma ka shirya buƙatunka, duk in ka zo za a yi maka. Lokacin alkawari ya zo, yana shigowa fada aka sanya waɗanda za su tarbe shi. Suka tarbe shi, aka zo aka yi masa iso, aka zaunar da shi waje na alfarma, yana jiran bayyanar sarki ko mai mulki ko kuma wanda zai masa abin da zai masa. Fitowar sarki ke da wuya, kawai shi kuma wannan bawa, wannan mutumin kai, sai ya juya masarki baya ya koma yana wata hidima. Ya yi abin da ya kamata, ya martaba sarki, ya kimanta shi, yana son bukatunsa su biya, yana son tafiyarsa da ziyararsa ta yi riba. To kamar wannan shine kwatankwacin wanda ya zo ya kabbarta sallah a gaban Allah, kawai sai kuma ya shagalta da wani abu. Shi yasa sallan ba ta tasiri. Kai sallah raka'a biyu, bawan Allah, tare da halartowar zuciya, tare da mai da al'amarinka ga Allah, tare da kai kukanka ga Allah, ka gama ka ji natsuwar da za ka ji a cikin zuciyarka. Duk abin da yake firgita ka da ka gama sallan nan, in ka gama ka dawo, ko da ka tuno da shi ba za ka riƙa jin firgicin da ka ji ɗazu ba. Sallah kenan, irin sallar da ake buƙata. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci mu raya irin wannan sunna ta kana cikin damuwa, damuwa ta maka yawa, yi alwala ka kabbarta sallah. Kai sallah raka'a biyu tare da halartowar zuciya. Wasu abubuwa sun sarƙe maka, ka rasa yadda za ka yi. Kar ka tsaya kai ta majalisa kana ta tunani, kana ta buge-buge, ya zan yi? Je kai alwala, kai sallah. Saƙon da kake isarwa, ya Allah, ni fa yanzu ba wata mafita sai wajenka, nan ne inda zan samu magani, na zo. Fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Fa'ida ta gaba a ƙarƙashin fasalli li rabbika wanhar ita ce, to ana cewa lokaci yayi, bari mu dasa aya a nan har sai Allah ya kai mu gobe. Amma dai ina jin gobe ko fa'idojin sun ƙare ko ba su ƙare ba, sai mu tsaya haka akan inna a'tainaka al-kautsar din kada Ramadan din ya ƙare muna ta amma dai ba laifi, duk cikin alkhairi ne. Amma dai gobe daga nan za mu tsaya da bayanai akan inna a'tainaka al-kautsar insha Allah, sai mu shiga mu koma ƙarshen suratul Nur. Na'am? Na'am? A yi magana mana sosai, sautin namiji ba al'aura ba ne. Na'am. A to wannan ba magana kake ba, ba ma sama. Wannan yana nuna irin alkhairi da fa'idoji da Allah ya kimtsa a cikin littafinsa mai albarka, wanda yake nuna cewa abin da ake buƙata gare mu shine mu koma littafin Allah subhanahu wata'ala, mu tasirantu da Abinda Allah subhanahu wata'ala ya kimtsa cikin wani littafi mai albarka, za mu ga waɗannan alkhairan, za mu ga waɗannan fa'idojin. Kuma har wala yau jama'a, wannan yana nuna cewa ashe babu gajeruwar sura a Ƙur'ani, babu ƙaramar aya. In dai ayoyi guda uku kuna jin irin yadda suke isar da saƙonni lungu da saƙo na rayuwarmu. Kuma wallahi al'azim, da za a samu wani mai ilimi mai basira zai shekara ɗaya yana tattaunawa akan inna a'tainaka al-kautsar ɗin, kuma ba za a fita daga cikinta. Wannan yake nuna maka girman littafin Allah subhanahu wata'ala. Kar kai makanka rowa, bawan Allah, kai riko da wannan littafin, akwai alkhairi, akwai albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nas'aluka allahumma aljannata wa na'imaha wa na'udhu bika minan nari wa 'adhabiha. Ya sami'u ya qarib ya rabbal alamin. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين ويوم يقوم الأشهاد من الناجين، وارزقنا مرافقة المصطفى صلى الله عليه وسلم في على جنان الخلد، وارزقنا شربة روية من يده شريفة لا نضمع بعدها أبدا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقاعدين وراقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. نسألك اللهم الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار وعذابها. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى. اللهم اجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى. اللهم اجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى مع والدينا وأمهاتنا وعلمائنا ومشايخنا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا وقراباتنا ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك. اللهم اجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى. اللهم اقض لنا جميع حوائجنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.